Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 7. Yayin auren ban taɓa jin kishin wata ba kamar wannan. Kari ta dube ta, menene na ɗaga hankali? Yarinyar da 'yan kwanaki za ta yi ta sheƙa barzahu, har kike damun kanki. Jummai ta yamutsa baki. Ina mugun jin takaicin yadda ya damu da yarinyar. Duk abokansa ya bi ya sanar da su alhalin da a ɓoye yake aurensa. Sai in amaryar ta mutu sannan su ji, amma wannan fa shi da kanshi yake buga musu waya yana cewa zai yi aure su taya shi da addu'a. Ke wani takaici ma sai suna waya da yarinyar, in kin ji yadda yake ƙara saisaita murya za ki sha mamaki. Hajiya Kari ta ce, dama ga muryar shi kamar ta mata. Anya ma ba sallaɓe yake yi ba kuwa? Jummai ta ce shi dai ya sani, ni yanzu damuwata ba ta wuce ya boka na kan dutse ya gan ni ba. Kari ta ce a'a kada ki damu zai gan ki, ɗan iska nufin shi zai rama wulaƙancin da muka yi mishi na aikin ƙarshe da ya mana, na ƙin sai mishi motar da kika yi. Jummai ta ce shi ya sa yanzu na taho mishi da makullin motar su Subi, don ba zan sai mishi sabuwa ba, yana kan tsauni banda iskanci mai zai yi da wata mota. Kari ta ce saka a yi mata fenti ki bashi ya ƙarata da ita. Jummai ta ja tsaki. Ni tunanina me zan ce ma Alaramma nawa in ya ce ina motar su Subi. Kari ta ja tsaki. Jummai kina bani haushi. Mu da muka nufi gurin masu biyan buƙata cikin gaggawa shakkar me zaki yi? Ai ki sa a rufe mashi baki yanda ba zai tuna motar ba. Su kuma shegun yaran masu ɗan iskar rawar kar tsiya sai kurum ki riga haɗa su da na mashinku direba ya dinga kai su. Jummai ta ce sun raina tinau direba, kullum rigima shi ya sa fa Alhaji ya sai musu tasu. Kari ta ce ‘yan iska to su fito da miji mana ki musu aure ki huta can sa ƙarasa karatun a ɗakunansu. Jummai ta ce yaushe suka nutsu har za su samu mazan ƙwarai, sai dai masu rarake su kamar ƙananan sa'o'insu. Kari ta ce ni ma gidana matsalar kenan, Safina tamkar 'yar akuya ko in ce karya, maza wannan ya aje wannan ya ɗauka. Jummai ta sa dariya sannan ta ce, ba ta 'yar ba, kin tuna lokacin muna school? Kari ta ce ke ma ai Allah ne ya so ki gurin cire cikin da Joseph ya yi miki, mahaifarki ta nakasa. Da ba don haka ba 'yarki ko ɗanki ba ƙaramin tataccen ɗan iska ko 'yar iska za a yi ba. Jummai ta sa tsaki, bar tuna min ɗan iska Joseph. Shi ne ya min sanadi da ko 'yar iskan na samu ai da ban yi wahalar ɗaukar rayukan jama'a ba, tunda na san don rashin 'ya'ya ne yake ta wannan aure-auren. Kari ta ce haka ne. Suna ta 'yan hirarrakinsu har suka isa ƙauyen da za su je. Hanya ce mara kyau mai cike da kwazazzabi tare da dutsuna. Suna isa suka fito suka rufe motar sannan suka soma hawa dutsen. Wata 'yar bukka ce a saman dutsen nan suka nufa. Ashar suka zunduma ita ce sallamar shiga gurin bokan dutse. Shi ma daga ciki ya ce maraba da 'yan tselen uwa, ku shigo don abu kazar ubanku. Suka samu guri gefe guda suka zauna. Ya dubi Jummai da jajayen idanuwan shi. Kafin ki ce komai ki fara cika min alƙawarina don tsakaninmu babu 'yar ɗaga ƙafa. Yanzu, ga wuri ga waina za mu dinga yi, tunda ke na lura 'yar rainin hankali ce. Dodo ya ce in kin sake kuskuren alƙawarinsa za ki sha mamaki. Ta buɗe jakarta tana cewa kai ko gashi ka cika gajen haƙuri. Gashi ta miƙa mashi makullin motar. Ya ce riƙe tukunna ina motar. Ta ce a'a tana can ni ba zan iya jan ta zuwa nan gurin ba. Kuma ba na son in ce direba ya jawo asiri na ya tonu ko ba haka ba ne. Ya ce don wannan babu ji ko su Ifritu sai su ɗauko. Amma sabuwa ce ko? Suka dubi juna ita da Kari har suna haɗa baki gurin cewa dalma kuwa. Ya ce shi kenan. Ya shiga haɗa wasu abubuwa yana surƙullen shi har ya gama ya ce to ke ma fa kina da aiki a gabanki domin wannan aikin ya bambanta da na baya. Saboda ita wannan yarinyar tana yawaita ambaton Ubangijin Musulunci saboda haka sai mun dage. Jummai ta ce gara kam a dage boka saboda wannan in son raina ne ta mutu a ranar da aka kawo ta. Hajiya Karima ta ce in ma ta mutu ranar ya kiyaye aure. Boka ya ce ba za ta mutu sanda kuke so ba, domin aljani ba zai samu aiwatar da aikinsa ba sai lokacin da take fashin sallah, saboda tana tsananta ambaton Ubangiji, tana yawan kusanta kanta da Ubangiji. Sannan ke kuma za ki daina sallah daga yau har sai lokacin da Dodo ya ce ki ci gaba da yi. Ya miƙa mata wani ruwa ga shi nan ki yayyafa cikin ɗakin da za a saka amaryar, kullum sau uku a rana, har tsawon kwana 7. Ya ba ta wani ɗan gwangwani ki binne shi a ƙofar ɗakin amaryar, in ana sauran sati ɗaya bikin. Ta ce boka ko ina tayils ya zan yi in saka? Ya ce ruwanki in kin matsu ki sa a fasa. Sannan za ki dawo in ana sauran kwana 9 bikin. Ta ce to sai batun mijina yaya zan yi na same shi a hannuna?
Ya ce wannan ba zan gaji da gaya miki ba, ba za ki taɓa samun shi yadda kike so ba. Kasancewar shi mai tsayuwa akan duk dokokin Ubangiji. Sannan tun yana ƙarami iyayen shi suna matuƙar tsaye akan shi. Duk bokan da ya ce zai kama miki shi to ƙarya yake yi, ba zai iya ba. Sai dai ki haɗa da kissar ku ta mata. To zuciyar shi tana da tausayin mace, amma ba dai asiri ba. In ma ya kama shi ba za a je ko ina ba, zai karye. Jummai ta ce shi kenan, zan ga me zan yi. Suka tashi suka fita yana mai ƙara tuna mata banda sallah banda sallah. Wa iyazu billah, ka ji mushrikan mata. Alhaji Sadiq ya dubi Fatima. Sista, ki duba dai ko za a ƙara wani abu. Cikin dariya ta ce sun yi fa broda. Sai dai in kana son ka ƙara za ka iya. Nafisa ta ɗaga wani takalmi mai igiya ta baya ta ce haba broda. Wallahi wannan takalmin ya yi wa Aisha kaɗan, na yara ne fa. Ya dube ta. Ka ji ki, to ai ita ma yarinyar ce. Duka fa shekarar ta 14 ne zuwa 15, sa'ar ‘yarki ce fa sista. Ya dubi Fatima. Nafisa ta ce amma ai ta fi Nana tsawo. Ya ce to ai kuma Nana ta fi ta ƙiba ma. Ya miƙe yana cewa ki sa direban ku ya kwasa ku kai ma hajiyarmu. In ta ce komai ya yi shi kenan sai ku sa ranar tafiya tun daga gaba ɗaya yau sauran kwana 16 bikin. Suka ce to, bayan ya fita suka soma dariya. Fatima ta ce ni na ma rasa me zan ce ma buroda. Babu fa bireziya ko ɗaya. Ya dai saka pant da skirt zuwa su vest, amma babu bra. Nafisa ta ce nufin shi bata da nonon sakawa ne ko? Suka sa dariya. Fatima ta ce kin san shi da kanshi ya siyo undies ɗin zannuwa da sauran kayan, duk ni ya ba zaɓi, amma ko takalma sai gashi da su. Nafisa ta ce shi kenan, in ta zo gidan ya siya. Suka soma shirin kwasar kaya don zuwa gidan hajiyarmu. Aisha tana kwance kan katifa, zuwa yanzu ta gama sadakarwa, ta dangana ta kuma ɗauki ƙaddara. Sannan ta amince kwananta ne ya ƙare, don haka koyaushe za ka same ta da tasbaha tana ja. Istighfari take yi domin Allah ya yafe mata zunubanta. Wayarta da ke gefenta ce take ruri. Bayan ta ɗauka tare da sallama ya amsa sannan ta ce ina kwana uncle? Ya ce lafiya lau baby. Baƙin sun taso, na san yanzu ma sun sauka a Kano, saboda jirgin Kano suka hau. Ta ce Allah ya kawo su lafiya, ya ce amin. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce baby, duk abin da bai yi ba cikin lefen ki gaya min, kin ji ko? Saboda ba ta son dogon bayani sai kurum ta ce to. Ya ce shi kenan, sai na kira ko? Ta ce to na gode, ya ce ni ma haka. Gidan cike yake da 'yan uwa ta gefen Umma da kuma gefen Abba. Shi yasa yawancin baƙin duk 'yan Gumel ne, sai 'yan Garki. Sun zo ne don karɓar lefe, kamar yadda aka yi waya aka sanar da su. An yi girke-girke don tarbar baƙin Katsina. Sukan yi wa amarya tsiya da cewa duk gudun auren ne ta ƙara ramewa, ita dai tana kallon su tana kuma jin su, nata addu'a ne a zuci. Umma ma dai tana ƙarfin hali ne domin kada ta karya ma Aisha gwiwa. Sun iso cikin motoci guda uku farare su uku, motar farko matan abokan shi ne na Kano, ta tsakiya kuma kaya ne a cikin, sai direba. Ta bayan mata huɗu ne, Fatima a gaba sai Nafisa sai kuma ƙanwar Hajiyarmu da yayarta Talatu. 'Yan anguwa da suka taru da kuma 'yan uwa sun sha mamakin ganin kayan da aka kawo, su ma sun sha tarba kuma sun ga karamci sun kuma yaba. Nafisa kuwa ɗakin Aisha ta shige lokacin Aisha tana wanka. Aisha tana fitowa ta ga Nafisa, zuciyarta tana son Nafisa. Ta saki murmushi tare da cewa dama har da ke aka zo. Ta ce eh mana, ai ni buroda ya yi ma ƙawance. Aisha ta zauna tana shafa mai. Nafisa na kallon ta, lalle kam yanzu nonon ta suke fita, ashe ya kula ne. Ta ce Nafisa, yaya Hajiya fa da su Anti Fatima? Nafisa ta ce ai tare da Anti Fatima muka zo, Hajiyar mu kam tana gaishe ki. Baki ce ina uncle ba. Aisha ta ɗan yi murmushi kawai. Nafisa ta ce na ga kin rame ne. Aisha ta ɗan yi murmushi sannan ta ce na sha jinya fa tun a school har yanzu. Nafisa ta ce Allah sarki, to Allah ya ƙara lafiya. Amin, in ji Aisha tare da zura wata doguwar riga sannan ta soma ɗaura ɗankwali. Nafisa ta ce Allah sa ki haifa mana bebi mai irin gashin nan naki. Aisha dai ta sunkuyar da kai. Nafisa ta yi ta zo su gaisa da su Anti Fatima amma ta ƙi. Fatiman ce ma ta ce ai ni ma ƙanwata ce, bari na je mu gaisa. Talatu ma ta bi Fatima don su ga Aisha. Aisha kuwa rufe fuskar ta ta yi har dai suka gaji suka tafi. Nafisa ma nan ɗakin ta ci abincinta. Abba yayye su kwana amma suka ce a'a, Kano za su kwana don za su shiga kasuwa goben da safe sai su wuce. Da za su tafi an ba su tukuici su ma yanda ya kamata. Nafisa ta raɗa ma Aisha a kunne cewa ki rage bacci, ki tsaya kan addu'a, tsayuwar dare za ki dinga yi kina roƙon Allah alkhairin da ke cikin auren, ya kuma kare ku da duk masu sharri da hassada, kin ji ko?
Aisha ta ce, "Na gode Nafisa, zan kiyaye insha Allah." Ya fito daga wanka, wankan da ya zamar mishi ƙa'ida. Duk dare ko da ya yi shi ne zai kusanci matar shi. Ya fi gane yayin in ya so ya sake. Matsawar bai yi wankan nan ba to ko ba zai samu bacci ba. Kasancewar yanayi ne na zafi shi ya sa. Yana fitowa ya warware AC. Turarukan shi na kwanciya ya feffesa. Sannan ya saka kayan baccin shi, riga da wando. Ya zauna bakin gado yana son jin muryar Aisha ne kawai. Yau kwana 2 kenan ba su yi waya ba. Bai san menene yasa yake son yarinyar ba. Yana tsoron fa kada yarinyar ta mutu tamkar sauran matan shi. Ya soma neman layin yarinyar. Yana yi yana kallon agogo. 10 ta gota, a ran shi ya ce, ko kin yi bacci za ki tashi. Daidai lokacin ko ita tana kan darduma. Nafila take yi sanda ta sallame sannan ya sake kira. Ta ɗauko wayar ta ɗaga tare da sallama. Ya ce, "Oh sorry baby na, na tashe ki kina bacci ko?" Ta ce, "A'a, ba na bacci." Ya ce, "Me ya hana ki?" Ta yi shiru. Ya ce, "To ko abin da ya hana ni bacci ne ke ma ya hana ki?" Ta ce, "Um." Ya yi ‘yar dariya. "Kin san abin da ya hana ni ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "In gaya miki?" Ta ce, "In." Ya ce, "Ni tunaninki ne ya hana ni, ke fa?" Ta yi shiru. Ya ce, "Baby, kina ji na kuwa?" Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Oh, gaya min." Ta ce, "Ni ina sallah ne." Ya ce, "Good, me kike roƙo?" Da sauri ta ba shi amsa da cewa cikawa da imani da rahamar kabari, tare da samun aljanna maɗaukakiya. Ya ce, "Mhm." Yana son jin ƙarin bayani. Ta ce, "Shi kenan nake roƙo." Ya ce, "Batun aure fa, ba kya yi mana addu'a?" Shiru ta yi, jikin shi ya yi sanyi. Ya ce, "Aisha, in tambaye ki wani abu?" Ta ce, "I." Ya ce, "Za ki sanar da ni gaskiyar magana?" Ta ce, "In har na sani ba." Ya ce, "Kin ji wasu maganganu ne a kaina?" Ta ce, "Kamar me? Ko kirki na ko akasin haka?" Ta rasa me za ta ce, ya ce, "Ina jin ki, na san duk mai irin sunanki in dai ta ci sunan ba ta ƙarya. Sanar da ni." Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Uncle, duka biyun na ji, da kirkin da kuma akasin hakan." Ya kwanta rigingine, jikin shi ya yi matuƙar sanyi sannan ya ce, "Baby, tsoro na kike yi ko kin tsane ni ko? Kina zargi na ke ma ko? Na sani na daina burge ki ko?" Muryar shi ta soma rawa. "Shi kenan, ba zan matsa miki ba baby, zan bar ki, ke ma kina tsoron haka. Ba na son ki mutu domin kin shiga raina sosai." Ya kashe wayar ya jefar da ita akan gado sannan ya ɗauko filo ya rufa akan fuskar shi tare da matsewa, yana jin wani pain a cikin ran shi. A ɓangaren Aisha kuwa duk sai ta ji babu daɗi, har ma ta yi da ta sanin amsa shi, sai ma duk ta ji tausayin shi ya kama ta, ta ji kamar yana kuka. Abbanta zai ji daɗi in ya ji labarin nan kuwa? Ƙila ma ya ce ba zai yafe mata ba. Da sauri ta tashi ta duba agogo, 11 saura. Ta ɗauki 200 ta fita. Da sanɗanta ta fice bakin titi ta siyo kati ta dawo ta shige. Sai da ta kulle ƙofar ta ta hau katifar ta ta loda katin. Gabanta yana ɗarɗar ta soma kiran layin shi. Kasancewar wannan ne karo na farko da ta taɓa kiran shi. Daidai lokacin shi kuma yana ta neman layin Abba don ya shaida masa ya haƙura da auren. Amma wai layin is switch off. Sai ga call ɗin Aisha. Baby, kamar yadda ya rubuta a cikin wayar tashi. Ya tsira ma sunan ido. Kada dai idanuwan shi ne suke mishi gizo. Ya dai ɗauka ba tare da yin magana ba. Ta ce, "Uncle." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Ni fa ban zargin ka, don Allah kada ka yi fushi da ni ko da na samu labarin tun a school ne. Na san dai I'm confused, amma ba dai na yarda ba ne. Don Allah in na yi laifi ka yi min afuwa." Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ba ki da laifi baby, domin ni ma sai da na ce a'a abbanki ya ce babu damuwa. Amma bari ki ji wani abu. Kin ga ke yarinya ce ko? Amma zan rantse miki da wallahi wallahi ban taɓa shan jini ba. Duk wani laifi game da secret cult zargi ne, ban san shi ba. Batun mutuwar mata na ƙarar kwana ce kurum. Kin yarda da hakan?" Jikinta a sanyaye ta ce, "Na yarda." Ya ce, "To baby, ki kwantar da hankalinki. Addu'a za ki dage da yi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, kin ji ko?" Ta ce, "To, kai ma ka daina fushin?" Ta ci gaba, "Kada fa ka sanar da Abba na." Ya yi ‘yar dariya, "Ba na fushi da ke kuma insha Allah ba zan taɓa yi ba." Ita ma ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "To sai da safe, ka kwanta." Ya ji daɗin kalmarta sannan ya ce, "To zan yi yanda kika ce. Ke ma ki kwanta tare da mafarki mai daɗi na twins masu kama da face ɗinki." Ta kashe wayar da sauri. Hajiya Jummai ta kalli kayan sannan ta kalle shi. "Me kake nufi da waɗannan kayan?" Ya dube ta, "Naki ne mana." Ta taɓa baki. "Ni fa gaskiya duk zannuwan nan ba su yi min ba, babu kalata. Maimakon ka bani kuɗin na saya da kaina, kuma ina son canza kayan ɗakina. Sannan ga su Subi." Ya ce, "Jummai, Gaskiya ni dai ba zan ba da kuɗin wasu kaya ba, kin san nawa na siya waɗannan kayan? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.